Hidiman sallah, ya kwana biyu? Ya labarin kasuwa da kasuwa ba kwana biyu sai a hankali. Sai dai ko zuwa gaba. Wallahi gaba ɗaya zan ce ma kasuwan nan ya a hankali. Ni gani nake magana kaman ba ta dawo ba ne ba kamar da abu ta da ba mu tsoro gaba ɗaya. Yanzu kan ma ja ta da ja ta da green, ta ja ja ta da green, haka ko take ta zabgewa wallahi. To ku ne da manyan namu, ba mu san kowa akwai ana hasashen da aka gano za mu ɗan yi wannan abun da ya yi ya baka dariya kenan. Abun da ya yi tambaya abun gaba ɗaya kwana biyu shigo ya faɗa ba. Tun da muka shiga wannan shekarar ka kawai da ya dai addu'a kawai muke ta yi wallahi. Abun ya ki ya ci da kawai.
Assalamu alaikum. Abokin ai ka ban dariya ai. Amma kar ka damu, in dai holder ne kai, to kar wannan dip ne ya ɗaga ma hankali. Insha Allah, in dai holder ne kai ba, to kar ka damu kanka. Yawwa, so in ka ga mutum ya ɗaga hankalinsa ma yanzu a crypto, to kawai ka ɗauka ya saka kuɗin da ba zai iya risk nasu ba ne. Ko ba haka ba? Yanzu kaga iya dip ɗin da aka shiga, wallahi ni kaga na ji daɗin dip nan na kwanan nan. Ba wai coin na ba su sauka ba ne, a sun sauka. Akwai coin ɗin da suka tsere mun a kwanakin baya, a yanzu kuma ina da damar da zan iya mallakar su. So na ji daɗin dip nan sosai da sosai wallahi. So ni duk coin da nake sa kuɗi na siya, don holding nake siya. Ba na ɗaukan kuɗi mai yawa sa, ina ɗaukan kuɗi ne wanda na san zan iya riƙe coin na siya. Yanzu ga nan ka duba Kishu, abin da ya dawo a inda haka muke biliyan ɗayansa ko dala 1 ba ta ƙarasa ba. Yanzu hakan na zama screenshot ɗin account na gani. Na ji na ɗeba biliyan 19 yanzu a dala 17. So ka ga wannan me yafi abin da ya tafi dala 10 duk biliyan 1, yanzu ya dawo ƙasa da dala 1. Ai dama ya ba. So insha Allah kar ka damu, in dai holder ne, holder ne kai, wannan ba matsala ba ne insha Allah. Sai dai in ma ka duba wasu project ka ƙara siya kafin ma dip ɗin ya ɓace.
Good evening. Hello, this is your channel.
Abokina, ka duba Kishu da kyau ka ga abin da yake rating a yanzu. Coin ne mai team mai ƙarfi sosai da sosai, amma ka duba price nasa a yanzu. So wannan dip ɗin ba inda bai shafa ba, shitcoin, altcoin, babu inda bai shafa ba dip ɗin nan. Na ga kada ya ɗaga maka hankali, ka san dai project ɗin da yake hannunka shine kawai. In dai ficaccen project ne da kai, kada wani faɗuwan sai sa ka sake shi. Duk wanda ka tsaya yanzu faɗuwa yake. So don haka ka riƙe project ɗin da yake hannunka, wannan shine shawarar da zan baka. In kuma kana da halin da zaka iya ƙarawa, to ga sanan, especially ma Kishu a shitcoin da yanzu ina ga da shi da Baby Doge ba wanda ya kai su sauka a yanzu bayan Saitama. So gaskiya sai ka ɗan bincika gani, ka ga duba biliyan 1 Kishu, abin dala 10 da wani abu, dala 7, dala 8, yanzu gashi nan dala 1 ma bai rufa ba, 0.8. Kaga wannan dama ne ya bayar sosai. Yau ɗin nan kasuwa ta juya green, wallahi sai ka neme shi a wannan price ɗin ka rasa shi. So da haka duk wanda yake da coin, kasuwa ta yi dip, kada ya kuskure ya siyar. In ya siyar ya yi asara ne, in dai coin ɗin mai kyau ne. Na? Kana zaune za ka ga kayan ka zai ɗaga insha Allah. So a riƙe kaya, kada mutum ya kuskure ya sake. Wannan dip ne, babu wani coins da baya dip a yanzu sai da ɗaya. Wanda kuma ka gani wannan dip ɗin ma gashi kusan zan ce mu masu Saitama ma bai shafe mu ba. Dan wannan dip ɗin gaskiya har ga Allah, duk wanda yake da Saitama dai ya riga ya san dai dan tashin da Saitama ya a kwana biyun nan. So dip ɗin nan ya ɗan sauko da shi kaɗan, amma kuma bai sauko da shi asalin price ɗin da yake na satin da ya wuce ɗin nan ba. So har yanzu dai Saitama ba za mu ce ya yi dip ya ba da faɗuwa sosai ba a wannan dip ɗin. So amma ga irin su Kishu, su Pitbull, su uwa uba, su Ethereum, Bitcoin da sauransu, duk sun ba da faɗuwa sosai da sosai a wannan dip ɗin. So da haka kada mutum ya ɗaga hankalinsa, duk wanda yake da cryptonsa a wannan lokacin ya riƙe shi sosai.
Idan kuma kana da kuɗin da za ka ƙara, ka nemo project mai kyau a wannan dip ɗin ka saya, ka manta da kayanka. Domin wannan ba wai ana siyan su ne don a ta zuba musu ido haka sai sun ba da kuɗi ba, kadara ake siyan shi. Duk wanda zai holding to ya sani in ya sai crypto kadara ne. Kadara kuma ba san da babu lokacin da price nata baya canjuwa, za ta iya ɗagawa sannan za ta iya faɗuwa. So da haka duk wanda ya san ya sai project mai kyau, kada dip ya ɗaga masa hali. Har kullum muna gaya wa mutane ku saka kuɗin da kuka fi ƙarfin shi a wannan harkar. In ka saka kuɗin da baka fi ƙarfin shi ba, kullum zaka dinga zuwa kana duba wallet. So har ka gaji coins bai tashi ya baka riba ba, ƙarshen ta ka zo ka sayar da coins asara ka fita a kasuwa. So wannan duka babu irin mutanen da ba ma gani a cikin wannan harkar. Da yawa mutane suna shigo kasuwa irin wannan yanayi, su ɗauki kuɗin su mai yawa da suke wani harka da shi su zuba, sai kuma kasuwa ta yi dip, su jira su jira kasuwa ta ƙi ɗagawa, sai kaga sun zo ƙarshe suna cire kuɗin su asara suna fita a kasuwa. So idan ka saka kuɗin da dama can ka saka ka fi ƙarfin shi, to insha Allah kana zaune wata ran zaka ji wani coins ɗin ya baka mamakin da baka taɓa tunani ba. So wannan shine shawarar mu har kullum, mutane kada su dinga ɗaukan kuɗi mai yawan gaske ko kuɗin da za su yi wani abu da shi mai muhimmanci su saka a wannan harka, domin akwai dip. Dip ɗin nan kuma in ya zo ba a san lokacin da zai tafi ba. Amma duk tsiya, duk wani dip ka je ka duba chart na kasuwa za ka kalla akwai bullish bayan sa. So don haka kar mutum ya ɗaga hankalin shi ya je yana sayar da coin a wannan point ɗin. Wannan shine shawarar da zan bamu.
Akwai wani chart da wani guy ma shi ma yana cikin messes da yawa ne wallahi. Da na ɗan binciko mana shi. In ji shi ma maganan da yake. In kuka ji maganarsa kana ji ka san cewa ya saka kuɗi da yawa, dip ɗin nan ya ɗan abu nan ya ritsa shi. So har kullum gaskiya a dinga kiyaye saka kuɗin da ba za a iya abunan ɗinsu ba. Idan ka saka kuɗin da ka fi ƙarfin shi, duk dip wallahi in ka ga dama goge wallet ɗin ma za ka yi ka daina kallon ta. Har sai kasuwa ta dawo hayyacinta za ka zo ka buɗe. Wallahi wannan ya shiga messes da yawa, da na ɗan binciko kun ji abin da muka yi da shi. Shi ma wancan nan mugun ɗan comedy ne shi ma. Wallahi messes ɗin ya yi nisa ne. Gaba ɗaya messes ɗin. Gaskiya baran iya lalumo sunan wancan gayan ba. Kuma kamar ban yi saving a number sa ba shine damuwa ma, da sai na yi searching ɗinsa. Ban yi saving ɗin number wancan gayan ba. So amma dai duk da haka dai gaskiya mutane a dinga haƙuri ana saka kuɗin da za a iya abunan ɗinsu, za a iya jiran kasuwa. Kuɗin da ba ka iya jiran kasuwa bai da amfani ka sa shi a harkar nan wallahi. Saboda wallahi in ka saka da yawa za ka ga mutane sun zo suna cire kuɗinsu suna asara. So amma in ka saka kuɗin da ka fi ƙarfin shi, ka ga ba ruwan ka, duk dip da za a shiga za ka ga kasuwa za ta dawo in sha Allahu. So 'yan uwa ayi haƙuri, kasuwa za ta dawo normal in Allah ya yarda. Wannan dama ta ba ma wanda ba shi da wasu coins a hannunsa ya mallaka. Dan ni kamar yadda na gaya muku yanzu hakan nan ina ƙoƙari na ɗan mallakan coins ɗin da suka tsere mun kwanan baya. So